Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Yadda Ce Sila. Wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda can kuma falo bayan tashin Momi da Mima, Hajja ɗakinta ta wuce kai tsaye tana tunanin dalilin ramar Saif. Hankalinta a tashe yake ganin yadda duk ya ɗaga hankalin shi babu wata walwala tare da shi. Ga rama da ta zuƙar da shi. Tana shiga ya biyo ta ya zauna kansa a ƙasa. Hajja cike da tashin hankali ta dube shi. Saif, me yake damunka duk ka rame? Maimakon ya ba ta amsa kawai sai ya hau share hawaye. Jikinta ya ƙarasa, Hajja, ke kaɗai ce gatana a yanzu. Ko da kowa ya guje ni ba za ki guje ni ba, kin san ciwona. Don Allah Hajja ki taimaka min, Daddy ya hana ni matata, ya hana ni zuwa inda take. Saboda me? Ta faɗa cike da zafin rai, zuciyarta na zafi kan an nuna wa ɗanta ƙiyayya karon farko da Saif ya hangi ƙauna a idon mahaifiya. Tabbas ita ɗin mahaifiya ce. Hajja, wai sai an yi gwajin jini. Gwajin jini? I Hajja. Kai ta girgiza tana numfashi mai ƙarfi. Ta juya ta fice daga ɗakin. Wayar Kanal ta kira a kashe. Dawowa ta yi ta lallashe shi da kalamai masu taushi. Tabbas yau ta hangi wani abu a idon ɗanta game da Shukuriya. Kwanciyarsa ya yi a ɗakin yana shaƙar ƙamshin turare, ji yake kamar ɗakin Shukuriya. Tun ranar da ya shiga ta gasa masa cizo, ƙamshin ɗakin ke bin hancinsa. Ko da ya koma gida, nan ya tare, ya yi ta aikin sansana kayanta. Da safe kuwa baya iya cin komai, ya saba da cimarta mai daɗi. Haka da daddare duk gidan ya ƙazance da shara. Haka ɗakinsa. Wasu lokutan yana jin kamar ya kora barasa amma sai ya kasa. Ya ɗaukar wa kansa alƙawarin dainawa domin a gwajin da aka yi masa na zuciya har da giya ma da ta yi masa lahani. Haka ya yi zaune jigum, Hajja ta kasa daurewa kallonsa a haka. Ta miƙe ta nufi kicin kasancewarta mai girki a ranar. Aikin da take tana tunanin mafita. A haka ta kammala shirya biski, miyar kuɓewa da man shanu, sai shayi da lemon abarba. Sai farfesun kayan ciki, ta shirya komai ta je ta yi wanka. Bata sake fitowa ba tana tare da Saif ta tasa shi gaba sai da ya ci abinci. Su Mima na can ɗakin Momi suna fama da Shukuriya. Kamar yadda suka saba ƙarfe 8 na dare kowa ya hallara gun cin abinci. Amma fuskar Hajja fa babu walwala ko kaɗan. Kanal yana ankare da ita har suka gama cin abincin suna hop suka miƙe suka nufi wurin mai lesson ɗinsu. Hajja ce ta gyara zama ta dubi Kanal. Kanal, ina da magana. Ina jin ki. Matsalar Saif ce, yaushe za ku mayar masa da matarsa? Matar wa? Matar Saif. Ta faɗa murya a cunkushe. Momi dai ta sa musu idanu kawai. Sai an yi gwajin jini. Gwajin jini? I, sai an yi, haka ta buƙata. Kuma ta fi mu gaskiya. Ta buƙata ko aka shirya mata? Ni fa na fara gajiya. Wannan dalilin ne ya sa ka hana masa shigowa gidanka? Mima da Shukuriya ne suka miƙe suka bar wurin sai Momi kaɗai. Hajja sai sakin maganganu take. Saif da ke ɗaki ya gaji da jin cidarar da take yi kwata-kwata ɓata lamarin take yi. A sanyaye ya buɗe murfin ƙofar ɗakin ta ya fito. Kanal ya yi mamakin ganinsa bai kawo yana gidan ba. Yawwa Saif, ka sake ta kawai ta samu wani mijin. Ina ma laifi da ka aure ta? Shukuriya da ke ɗaki ta dafe kai, Mima ce ta dafa ta ta ɗago kai suna duban juna cike da tausayi. Momi ta shigo a lokacin tana kallon su ta ɗauke kai ta sake fitowa falon. Sauke idanunta ta yi kan Saif ta ɗauke kanta ras gabansa ya faɗi. Ya dubi Kanal ya ɗauke kansa idanunsa jajir cike da ruwan ƙwalla. Hajja, ki yi haƙuri ina son matata. Kuma gwajin jini ba aibu ba ne, hakan zai cire mana shakku da kokwanto a zuciyarmu har ma da sanin irin nau'in yaran da za mu haifa. Haɗe fuska ta yi, don za a yi gwaji sai an tozarta ka? Ba tozarci ba ne Hajja, hakan shi ne daidai. Cewar Momi, sannan ta ci gaba, gwajin jini hanya ce a kimiyyance da ake amfani da ita wajen tantance cututtuka ta hanyar jini ko don tantance yawan jinin da ke jikin ɗan adam, yawan kitsen da ke cikin jiki da dai sauransu. Gwajin jini na da matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam, saboda a dalilin gwajin jini ne ake cire complete blood count.
Wato CBC. Ana gwajin irin su anemia da sauran cututtuka da suka shafi jini. Akwai cututtukan da ake ganowa ta hanyar gwajin jini wanda ke taimakon ɗan adam. Wani ta hanyar gwajin jini ne ake gano wata cuta da ta shiga ciki. Ba ta yi ƙarfi ba har za a iya shawo kanta. Haka dai gwajin jini ke da mahimmanci ga masoya kafin aure don su tabbatar da lafiyar junansu ba tare da ɗaya ya cutar da ɗaya ba. Gwajin jini na da matuƙar amfani ga ma'aurata don gano wasu cututtuka da ka iya shafar ɗaya daga cikin ma'auratan. Saif ya katse ta, "Yauwa Momi, kuma ma Hajja ina laifinta da ta zauna da ni, ni fa ban da." Kanan ne ya daka masa tsawa, "Zan saɓa maka na sake jin kalmar nan a bakinka. Saif, kana da wani uban da ya wuce ni ne? Muddin ina raye ba za ka yi kuka ba." Rungume shi yana sharar hawaye, Shukuriya da ke leƙen su wani sanyi ya kwaranya a zuciyarta. Ta dinga jin nishaɗi da walwala a ranta. Hajja kuwa jikinta ya yi sanyi ta jinjina kai tana mai nadamar abin da ta yi. Haƙuri ta ba wa Momi da Kanal, a daren suka ɗunguma aka yo wa Saif da Shukuriya gwajin. Kanal ya karɓo sakamakon suka juyo gida. Babu wanda ya tankawa, haka Saif ya wuce gida jiki a sanyaye. Washe gari ya sake ɗaukar Shukuriya ya kai ta madaidaicin asibiti na kuɗi, ya kira Saif. Aka sake sabon gwaji, daga nan suka tafi babban asibitin Maiduguri. Kansu gaba ɗaya ya ɗaure ba kamar Saif har tausayin kansa yake. Bayan an gama ya juyo da su gida ya fara kai Saif, zatonsa har da Shukuriya zai ajiye, sai kawai ya ga Kanal ya yi baya da mota. Ya fice daga harabar gidan. Tsabar tashin hankali durƙushewa ya yi ya sa kuka. Shukuriya na hangensa ta gilashin mota ta dinga share hawaye a fakaice, cike da tausayin kansu. Yana ajiye ta ko gidan bai shiga ba ya ja motarsa ya tafi gun aiki. Ta daɗe a tsaye tana jin hajijiya na ɗibar ta, haka ta ja ƙafafunta ta wuce gida. Kwana 3 tsakani daga ita har matan gidan sun sa masa idanu su ga yaushe zai mai da ita, amma shiru. A ranar kwana na uku ne ya samu labarin kwantar da Saif a asibiti ta hanyar mai gadin shi. Ƙwarai ya kaɗu, ya dinga tunanin kar ya zama silar cutar da yaron. Bai ƙara tsorata ba sai da ya je asibitin ya dinga matsar ƙwalla. Ko da wasa bai yi gigin sanarwa Hajja ba, don ta ma daina batun Saif ɗin, duk sai ya dinga jin kunyar kansa. Ranar da aka sallami Saif a washe gari ya sa su Hajja suka je suka gyara mata gidanta, ko ba komai. Ya tabbatar a yanzu ɗiyarsa na zuciyar ɗansa. Kuma yana alfahari da matsayin da ta samu a zuciyar Saif. Ko da bayan ransa ya gina rayuwar Shukuriya, ya tabbatar ba za ta yi kukan rashinsa ba. Hajja ta fi kowa murna saboda ramar Saif na tsorata ta. Washe gari aka haɗa su aka maida gidan mazajensu ita da Mima. Tunda ta koma take samun tattali da kulawar Saif har mamaki take. Hatta makaranta shi yake kai ta ya ɗauko ta, ko da yana gun aiki ne yakan nemi uzuri ya fito. Zaman su lafiya masha Allah, wasu lokutan idan suka zauna suna hira har mamaki take, gashi dai babu abin da ya shiga tsakaninsu amma so da kulawarsa sun isar da ita gamsasshen farin ciki. Ita kuwa me za ta ce da iyalan Kanal, sai dai ɓangare ɗaya na zuciyarta na tuhumar ta anya ko Saif na son ta, mai ya hana shi zama ɗaya shi da ita. Tunanin da yake damunta kenan, a haka har suka ci watanni 6. Mima ta haifi ɗiyarta Efrit Bakwaini, kwana 3 tsakani. Dr. Mamma ta sake haihuwa ɗa namiji haihuwa ta biyu. Lokacin da ta samu labari da tsallenta da komai take ba Saif labari. Ya dinga dubanta yana murmushi. Yana mamakinta, wato ita koma a jikinta. Biye mata kawai ya yi share ta. Ai kuwa kwana 2 tsakani ta addabe shi suka shirya sai fikira shopping. Aka siyo kayan jarirai masu yawa. Tunda suka hau titin unguwarsu take murna, suna shiga harabar gidan ya yi fakin. Ko gamawa bai yi ba ta buɗe ta fice da gudu, ya raka ta da ido yana dariya. Wani abu na zagaye kwanyar shi game da ita. Da Atif ta yi karo yaron Mimi ta ɗaga shi ta cilla shi sama tana juyi. "Kar ki mana asarar namu bebin." Ta juya cike da jin nauyi saboda ta gane muryar Mimi, turo baki ta yi. "Anti Mimi, ni ban da ɗa, daga Atif ba ƙari." Lanƙwashinta ta yi da sigar wasa daidai lokacin ya ƙaraso. "Kar ki fasa min kan mata fa." Sinne kai ta yi, ya kamo hannunta tana ƙoƙarin ƙwacewa ya tsare ta da ido. Tilas ta haƙura. Suka ƙarasa. Babu kowa a ɗakin sai Mima da ke kwance a gefenta kuma ɗiyarta ce kwance, da gudunta ta ƙarasa. Tana leƙa ɗiyar, suka kalli juna suka yi murmushi. Mi, sai suka kwashe da dariya su duka. Saura ke Mariya. Dukanta tai tana ture ta, cike da shagwaɓa ya dinga dubanta yana shafar ƙasumbarsa.
Mood ɗinta ya burge shi ƙwarai, yana son ganin ta cikin yanayin farin ciki. Zama ya tare da yi wa Mima ya jiki, ta amsa a kunyace. Mima ta ce saura ku. Doka kafa Shukuriya ta tana tattare fuska, ya Saif, ka gan su ko? Yanayin da ta yi maganar ya mantar da shi a ina yake, ya yi ƙur yana dubanta. Mima ce ta fahimci duniyar da yake, mamaki ya kashe ta. Wai ya Saif ne haka? Lallai ta amince idan so ya yi so, hijabin kunya yayewa yake. Taɓa shi ta yi firgigit sai kunya ta kama shi ya shafa kansa. Miƙewa ya ba su waje, tun da ya fita suke mata tsiya, tun tana musu rantsuwar ba komai har da ɗan kukanta. Ƙwarai sun yi mamaki yadda ta yi kyau da cika ta yi ɓulɓul da ita har ɗaukar ido take yi. Ga wani haske da maiƙo da idanunta suka ƙara. Saif tun da ya fita ya yi tsaye a baranda yana tunanin shin menene makomar rayuwarsa da Shukuriya. Ga dai so da kulawar juna sun samu amma babu rayuwar ita kanta tilas. Babu rayuwar ita kanta. Tilas ya sauya, shi kaɗai ya dinga murmushi yana nishaɗi. Ɗaukar mota ya yi bayan ya tura mata message kan ta fito su je gidan Mamma. Can ma tsiyar aka yi ta yi mata. Gara nan ma da sauƙi ana ɗaga mata kafa saboda Hajja na gun. Ai kuwa tun a hanya ta ga sauyi a idanun Saif. Har zuwa dawowarsu, domin tun daga mota ta san yau an kunna mata jarumin maza kuma ya kunnu. A ranar kam ta sha kuka da kiran Momi da Hajja. Zuciyar Saif ta cika da farin cikin samun Shukuriya a matsayin matarsa da an jima sai dai ya yi juyi yana faɗin Mariya. Tun tana amsawa har ta share shi, washe gari ya bata kyautar motarsa da Kanal ya bashi ranar ɗaurin aure. Ƙwarai ta yi murna har da kukanta ta dinga jin ina ma mahaifanta na raye, da sai sun fi kowa murna. Hawaye ta ji sun taru a kwarmin idonta kafin ta ankare sun zubo sosai ya ƙanƙame ta. Yana tambayar Mariya, menene, ni ne ko? Girgiza kai ta yi, a'a ya Saif, Abbuna na tuna. Wani shock ya ji a ƙirjinsa mai zafi, ita kenan da ta san waye mahaifinta, ina ga shi da yake tantamar Mejoti ne ko kuma wani ne daban. Ya samar da wanzuwarsa a cikin Hajjansa. Anya Hajjansa ta yi masa adalci kuwa? Shafa kanta ya yi shi ma hawayen yake. Ki masa addu'a Mariya, ita suka fi buƙata daga gare ki. Ke kin fi ni gata, kin san waye mahaifinki, ni fa Mariya. Kuka ne ya sarƙe shi ya cika ta tare da durƙushewa a wurin. A hankali ta ɗago da kansa, ka daina kuka yaya Saif. Ita mallakar rayuwa ce. Dole in yi kuka Mariya, ki fa tuna ta tsatson da na fito, ke da nake ƙyama 'yar gudun hijira. Ashe kin fi ni gata da komai, kai can rayuwata ba ta da wani amfani, Hajjata ta cuci. Haba yaya, wai me yake damunka? Kana tunanin za ka sauya yadda Ubangiji ya tsara maka rayuwa ne? Ina tunaninka yake? Kada fa ka bari shaiɗan ya kitsa maka saƙa da cuɗaɗɗen zare mai cike da sarƙaƙiya. Ka san matsayi da darajar mahaifiya kuwa? Shin ita ta isa sauyawa ne? Babban dalilin rayuwa shine ka rayu yadda ya dace, ka yi tunani yadda ya dace, ka kuma aikata abin da ya dace. Kuka ne ya sarƙe ta, ta tallafo kansa, please yaya Saif, kar ka bari zuciya ta ruɗe ka, ka dinga aibata Hajja. Shi kenan Mariya, Allah ya yi miki albarka. Amin, amma please bana son sunan nan. Ita mami na faɗa mata ban san gamsasshiyar ma'anarsa ba yaya, bana so. A shagwaɓe ta yi maganar, ya dinga dubanta yana jin wani nishaɗi a ransa. Shukuriya komai ta burge shi take. A natse take komai, idanunta duk da ƙanƙantarsu sun fi komai ƙayatar da shi, saboda kwanciyar maiƙo-maiƙon cikinsu. Idan ta lumshe ido ko gashi ne a kwance lif-lif. Cikin kwanciyar hankali zamansu ya ci gaba da gudana daidai gwargwado yana kyautata mata. Ita ma haka. Ba ƙaramin jin daɗi Kanal ya yi ba, ganin yadda zamansu ya sauya cike da kulawar juna. Hajja ma kullum cikin yi musu addu'a take tare da nasiha mai ratsa jiki. Saif ya tattara komai ya ajiye, ya rungumi matarsa, kullum godiya yake ga Ubangiji da ya bashi Shukuriya. Ta karɓe shi a yanda yake ta kuma zauna da shi ba tare da ƙyama ba. Ya ƙara kyau da cikar kamala, wata irin natsuwa ce tare da shi har mamakin kansa yake. Tabbas idan aka baka mace natsatsiya ka samu jin daɗin rayuwa. Matsalar Saif shan giya, tun yana sha a ɓoye har Shukuriya ta farga. Bata taɓa nuna masa ba sai dai tana yi masa addu'a a ɓoye. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.